Sharhu Nahjil Balagha na Abil Hadid al-Mu'tazili, a juz'i na 4, shafin takarda na 42, Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili yake cewa: wa zakara jama'atun min shuyukhina al-Baghdadiyyin, wasu jama'a na daga shehwanninmu mutanen Baghdad, yana magana kan Mu'tazila, yace anna iddatan min as-sahabati wat tabi'in, yace lalle da yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai, wal muhaddisin, da masana hadisi, kanu munakharifina ana Ali alaihi salam. Yace da yawa akwai sahabbai, akwai tabi'ai da masana ilmun hadisi, munharifai ne, maƙiya ne na Amirul Muminina Ali alaihi salam. Ƙa'ilina fihi so, da yawa daga sahabbai da tabi'ai da malaman hadisi suna faɗin mummuna akan Amirul Muminina Ali alaihi salam. Wa minhum man kataba manaqibahu, yace daga cikin su akwai wanda suka ɓoye darajojin Imamu Ali, wa a'ana a'da'ahu, suka agaza ma maƙiya Ali, mailan ma'ad duniya, yace sun yi haka dan karkata tare da duniya, wa isaran lil ajila, sun yi haka dan su zaɓi magaugauciya duniya. Sai ce faminhum Anas bin Malik, daga cikin wayannan mutanen akwai Anas bin Malik, yana daga maƙiya Amirul Muminina Ali, yana da wasu ɓoye darajoji da manƙabobin Amirul Muminina Ali alaihi salam. Sai ke cewa na shada Aliyu alaihi salamun nasa fi rahabati al-qafar. Ibn Abi al-Mutazili yake cewa Imamu Ali alaihi salam ya yi kuwa wa mutane, ya gama mutane da Allah a farfajiyan bene, farfajiya na masallacin Kufa, yake cewa: ayyukum sami'a Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqul man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Yace wane ne daga cikin ku yaji sadda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa duk wanda nake shugabansa, Ali shugabansa ne? Wallahi duk da zamani yayi tsawo, yaƙi ya laƙume mafi yawan sahabbai. Yaƙin 'yan daba wayanda Aisha ta ɗebo 'yan daba, 'yan sara suka, ta ɗebo taron 'ya'yan banza suka yaƙi a Waliyullahi Ali alaihi salamu a Kufa, ya ci da yawa daga sahabban manzan Allah. Yaƙin da jibjin kaba'ira ɗan Hindu Mu'awiya ya ƙulla da Imamu Ali alaihi salam a Siffin ya laƙume sahabbai da yawa. Ga zamani ya yi tsawo, ajali ya zo ma wasu, amma a haka ƙama isina ashar rajulan, mutum 12 suka miƙe gaban Imamu Ali a Kufa, fashahadu biha, suka yi ma'ali shaida akan suna nan, suna halarce, suna gani, suna ji. Annabi ya ɗaga hannun Imamu Ali ce duk wanda nake shugabansa, Ali shugabansa ne. A'a, sai ya ce wa Anas bin Malik, Anas ɗan Malik, fil qaumi, yana cikin mutane, lam yaqum, bai tashi ba. Faqala lahu, sai Imamu Ali ya ce: ya Anas, ya kai Anas, ma yamna'uka, mi ke hana ka ko mi ya hana ka an taquma fatashhad, ka miƙe kai ma ka ba da shaida? Walaƙad hadart, lalle kana wurin, amma misa baka tashi ba? Faqal, sai Anas ya ce: ya amiral mu'minin, ya amiral mu'minin, kabirtu wa nasit, na tsufa, tsufan da ne ya sa na manta abubuwa, ban iya tunawa. Faqal, sai Imamu Ali ya ce ma wannan munafiki Anas bin Malik: Allahumma in kana kaziban farmihi biha baida la yuwariha al'amama.
La yuwari har imama. Da Anas yayi wannan ƙaryar cewa ya tsufa bai iya tunawa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, idan ƙarya yake yi ga abin nan da ya faɗa cewa ya manta ne, Allah in dai ƙarya yake yi, ka jefe sa da fari wanda wannan fari rawani baya rufe shi. Qala Talha bin Umair, Talha bin Umair ya ce, fa wallahi na rantse da Allah, laqad ra'aytul wadakha bihi, sai da ni ga baras baras a jikin Anas bin Malik. Ba'da zalika abyada baina ainihi, bayan wannan lokaci ya zo tsakiyar idanuwansa ya koma fari, ya zama zabaya. Wa'annan gungun na daga gungun munafukai wa'anda suka yi inkari ranan Gadir, suka ƙaryata wulayan Ali a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Ibn Abi al-Mutazili ya ci gaba da cewa wa rawa Usman bin Mutrif. Usman bin Mutrif yayi ruwaya anna rajulan sa'ala Anas bin Malik. Yace lalle wani mutum ya tambayi Anas dan Malik fi akhir umrihi, a ƙarshen rayuwar Anas, an Aliyin, ya tambaye shi daga Ali bin Abi Talib, faqal, sai Anas ya ce masa, inni alaitu alla aktuma hadisan, ya ce na yi rantsuwa ba zan ɓoye wani hadisi ba, sa'iltu anhu, wanda aka tambaye ni akan wannan hadisi, fi Aliyin, a sha'anin Imamu Ali, ba'da yawmin rahaba, tun bayan ranar farfajiya, tun radda ni wannan ƙaryar ni ɓoye gaskiya, Aliyan min addu'a ni walaƙanta haka, ya ce na rantse ba zan kwan ɓoyewa ba. Ya ce masa zaka ra'asul muttaqin, wannan da kake tambaya ta Ali shine shugaban masu takawa yawmal qiyama. Sami'tuhu wallahi min nabiyyikum, ya ce na rantse da Allah annabinku ne ya faɗi haka. Anas bin Malik yayi inkarin wulayan Ali bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya ɓoye ranan Gadir bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, addu'an bawan Allah ta same sa sai da ya mutu yana zabaya yana da baras. Har yau a shafin da na faɗa muku wanda nake a kansa a wannan littafin yake cewa warawa Abu Isra'il an Hakam an Abi Sulaiman al-Mu'adhdhin. Abu Isra'il ya ruwaita daga Hakan bin Abi Sulaiman al-Mu'adhdhin anna Aliyan alaihi salam, cewa lalle Imamu Ali alaihi salam nashadan nasa yayi kuwa a cikin mutane yana gama su da Allah cewa man sami'a Rasulallahi, wanda ya ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kule na cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, ya ce duk wanda ya ji annabi ya faɗa ya tashi ba da shaida. Fa shahida lahu qaumun, ya ce wasu mutane suka yi shaida wa Ali sun ji haka, amma wa amsaka Zaid bin Arqam. Zaid bin Arqam yana wurin kenan shi ma tare da Anas. Zaid bin Arqam sai ya ƙi tashi ya ba da wannan shaida, ya ɓoye ranan Gadir a gaban Amirul Mu'minin Ali, bale wa'annan ƙananan matsiyata da suka zo a yanzu. Da ya ɓoye wannan ranan, falam ya shahad, bai yi shaida ba duk da yana na an kai. Wa kana ya'lamuha, kuma ya kasance ya san da abin da Ali yayi magana akai. Fada'a Aliyu alaihi salamu alaihi, sai an Imamu Ali yayi addu'a akan Zaid bin Ibn Arqam bi zihabi basarihi, ya ce ma Zaid bin Arqam, mi ya hana ka ba da shaida irin wadda ƴan uwanka suka ba da? Ya ba da uzuri kama da na Anas. Ali ya mai addu'a ce in ƙarya yake Allah ya shafi idanuwansa, wallahi ya makance. Ya makance. Fakana yuhaddisu nasa, daga baya bayan ya makance ya shiga yana wa mutane labari ba'da ma kuffa basaruhu, bayan ganinsa ya kame bai gani, sannan ya shiga yana ba da labarin Imamu Ali alaihi salam, yana faɗin maganganu kan Imamu Ali alaihi salam.